Na biyu, dangane da abin da ya shafi gane ma'anar da maganganun Annabi suke ɗauke da shi, kaji sharaɗin farko shine ka iya Larabci. Sharaɗi na biyu shine ka san ilimin usulul fiqh. Ilimin usulul fiqh shi kuwa ilimi ne da ke ƙoƙarin bayyana maka ma'anar kowane lafazi ƙwaya ɗaya shi da kanshi, sannan da kuma dangantakar ma'ana idan kaza da kaza suka haɗu, kamar yadda ita kalmar take nunawa. Usulul fiqh, in ka ware usulu daban, in ka ware fiqhu daban, to in ka haɗa su kuma fa me suke haifarwa? Sai ka san wannan. Yanzu ka aje man gyaɗa, ka aje kalanzir, ka aje ashana, ka aje nama, ka aje albasa, kowanne yana da nashi matsayin. To haɗa su a bisa yadda ya dace ka ji, sai ka ji wani ƙanshi kuma yana tashi. Haka ne ko ba haka ba? A ƙarƙashin haka, wannan hadisin jama'a iyakacin ma'anar shi kenan: la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum. Ranar Asabar kada ku yi azumi sai wanda aka farlanta muku. Shikenan. To hadisin nan da ya zo cikin Sahihu Muslim da yake cewa kada ku ware ranar Juma'a da yin azumi ita kadai, sai dai ku hada da ranar da ke kafinta, Alhamis, ko kuma ranar da ke bayanta, ita ce Asabar. Bai warware wannan ba, domin wannan yana umarni ne, wancan yana hani. Malaman usulul fiqh suka ce yuqaddamu annahyu alal amr. Wannan hazar ne, wannan tsoratarwa yake, haramtawa yake, wannan kuwa halattawa yake. Za ku iya ɗauko Alhamis ku haɗa da Juma'a, za ku iya ɗauko Juma'a ku haɗa da Asabar. To sai wani hadisi ya ce kada ku yi azumin Asabar sai wanda aka farlanta muku, sai a ce wancan mutlaq ne, wannan kuma muqayyad ne fin nahayi. Wancan mutlaq ne fil amri, wannan muqayyad ne fil nahayi. Don haka sai a ce babu sauran aiki da wancan hadisin a buɗe gaba ɗayan shi. Haka ayoyin Alkur'ani da yawa, idan ka ɗauke ta yadda ta zo a buɗe, sai ka ji an ce ga wata ta rage mata faɗi. To wannan da ta rage mata faɗi ɗin nan, hiyal qadiyatu, hiyal muhakkama ala hadhihi, ko al muhakkima ala hadhihi. Domin dubi yanzu ayoyin Alkur'ani da ke ba da umarni a buɗe game da yin sallah, game da yin zakka. Idan na tashi yanzu na ce zan yi sallar isha, in ka ce don me, sai ce Allah maɗaukakin sarki ne ya ce aqimus salata, ci don haka sallar isha zan yi. Sai ce to amma ai kuma ga wata aya ta ce inna salata kana al mu'minina kitaban mawquta, ai kuma sallar tana da lokaci. Sai in ce a'a, wannan ayar rabu da ni, ni dai ga wadda na ɗauka. Kaga addinin zai barkace kenan. Amma dole a ɗauko ayoyin da suka farlanta sallah, sai a ce waɗannan sun zo ne don su bayyana farlancin sallah. Ayoyin da suka nuna lokacin sallah, ayoyin da suka nuna yadda ake yin sallah. To haka Al'imamu Ibn Hajar yake cewa a cikin Fathul Bari, hadisan ma haka suke, ba a iya ɗaukan guda ɗaya a fahimci shari'a sai an haɗa wannan da wannan, sai wannan ya fassara ɓangare kaza, wannan ya fassara ɓangare kaza. Don haka jama'a, azumi gobe to gaskiya ba daidai ba ne ko kaɗan, saboda ya yi daidai da Asabar. Haka duk wani azumi da za ka yi in na nafila ne ya yi daidai da Asabar, to kada ka yi. Misali, ka saba yin azumin bawan Allah, annabin Allah Dawud, kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim. Ka yi azumi yau, gobe ka sha, ka yi azumi yau, gobe ka sha, haka kake yi. To sai ya daidai da ka yi azumi ranar Alhamis, ka sha Juma'a, to za ka tashi Asabar da azumi. Azumin wane iri ne? Nafila ne. Sai ka ji Annabi ya ce maka la tasumu yawmas sabti illa fi maftirida alaikum. Rana Asabar ce kar ka sake kai, don haka sai ka tsallake Asabar ɗin, sai ka yi Lahadi. Idan kai Lahadi, me zai biyo baya? Kaga alamar ya canza kenan. Sai kuma ka koma yanzu Lahadi ka yi azumi, to Litinin sai ka sha, a Talata sai ka yi azumi. An fahimta?
Laraba sai ka sha, Alhamis sai ka yi azumi. Ina fata an gane. Juma'a sai ka sha, sai Asabar gata ta sake faɗuwa, sai ka sake tsallake ta. Haka za ka yi. Kamar yadda ka saba yin azumi Litinin, Alhamis, ana nan sai ranar sallah ta daidai da Litinin, to haram ne ka yi. Shi ne gashi kyakkyawan misali ne. Ranar sallah haramun ne yin azumi ranar sallah. To shi kenan, amma kuma kai ka saba yin azumi Litinin, Alhamis, don haka ka yi azumi wannan Alhamis ɗin, Litinin ta gaba misali sai ta yi daidai da cewa ita ce za ta zama sallah. To ba za ka dubi hadisan da suka yi umarni da yin azumin Litinin ka ce kai da su kake aiki ba. Sai a ce a akwai hadisai da suka hana yin azumi a ranar sallah, yanzu kuma su ne za a gabatar. Don haka waɗannan hadisan muƙayyadai ne. To inda mutum zai zo ya ce, a yanzu kana nufin kenan ka hana mu yin azumi ranar Litinin? Sai a ce a'a, ba haka magana take ba. Ranar Litinin ɗin ce ta faɗo daidai da ranar da aka hana yi, ita ce ranar sallah. Misali, farar riga, sunna ce a sa farar riga. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi sahihi da Ahmad da Abu Dawuda suka ruwaito. Sai ka zo sai ka ɗauko farar riga ranar Juma'a sai ka sawo ta, za a tafi masallacin Juma'a. Shikenan, sai wani bawan Allah sai ya dubi wannan farar riga tana da najasar kashi a jikinta busasshe, sai ce maka, ai kuwa kar kai sallah da wannan rigar, amma gwamma ka ɗauki waccan koriyar. Ka ce, a to ai ni sunna nake so zan yi, Annabi ya ce a yi sallah da farar riga. Sai a ce ƙwarai da gaske, amma kuma wannan tana da najasa. To yanzu ka hana sallah da farar riga kenan? Ce a'a, kaga wannan ta zo da wani abu ne. To haka ake fahimtar shari'a, jama'a. Amma ba haka ba sai ku yi ta raba kan al'umma da hujjar cewa kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza, ku yi ta surutai. Saboda haka jama'a, musamman Ahlus Sunna, a tsaya fa a yi karatun nan a yadda ya kamata, dan a rinka fassara nassoshin nan a yadda suke, dan ka aje a fassara su ba daidai ba. Wallahi tallahi ranar kiyama an kaɗe. Kar ku manta, nan muka ji Annabi ya ce a yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, cikon hailala guda ɗaya, ya zama 100. To sai wani ya ga cewa a to ai zikiri ne, kuma gashi Allah ya ce uzkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Na haka sai ya ce shi madadin 33 uku, 100 100 zai rinka yi. Don haka nan yayi 100, nan yayi 100, nan yayi 100, madadin 100 sai ta haɗu ta zama 300. Kuna gani gashi nan ya ji yadda al'amura suka zo suka rikice mishi. Saboda haka jama'a, gaskiya saboda Allah, kamar yadda muka ce, ma'alar rasuli illal balagh. Wallahi isar da saƙo ne, mun isar muku, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi azumi a ranar ainihin Asabar, azumin nafila, ko da azumin nafilan yana da sababi, an hana. Hanin ake gabatarwa, kamar yadda yake Annabi ya hana a yi azumi ranar sallah ko da yana da sababi. Shine ranar sallah ce ta daidai da Litinin, kaga azumin na da sababi, to amma kuma ya zo da hani. To umarni da hani in suka haɗu, to hani ake bi, sai a hannu. Saboda wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Gashi Annabi ya ce ku yi, sai kuma ya dawo ya ce daga cikin abin da na ce ku yi, amma kada ku yi kaza. To yanzu sai in ka hannu daga wancan hanin sannan wannan umarnin ya ɗauku. Saboda haka, kamar yadda za ku zo ku ji Ɗan Fodiyo yana magana, in fa aka ce kada ka yi, idan fa ka yi, to matsalolin da ka jawo kanka da fitina suna da yawa. Shine matsalar farko, ba za a karɓi wannan abun ba. Matsala ta biyu kuma, daga ranar a wurin Allah ka zama ɗan ta'adda. Shine ya ce kada, kai kuma ka dogara da cewa to ai shine ya ce maka. Mai gida ne ya ce, wane e, ka share gidan nan fes, sai ce amma ban da soron nan saboda akwai bako yana kwance. Kai kuma da ka zo sai ka ga a to.
Ka share gidan nan fes, soro ko zaure ba cikin gidan yake ba? Kai ni sai na share da shi. Sai zo ya same ka ga bako na kwance kana ta bula mishi kura. Zai ji daɗin wannan sharar? Amma waye baka umarni na umumi? Shi. Amma a cikin umarnin kuma ya zo ya ware wani wuri ya ce ban da shi. Saboda haka ya kamata jama'a ku rinka fahimtar shari'a, ku daina saka son zuciya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye.